Bismillahirrahmanirrahim. Allon sihiri, babi na 24. Shin ka san wani mayaƙinku mai suna Barde Rahaisu? Ko da jin wannan tambaya sai Yarima Lubaini ya dubi jaruma Suhailat. Cikin tsananin mamaki ya ce, "Ƙwarai kuwa na san shi. Abokina ne na amana kuma na ɗauke shi tamkar ɗan uwana na jini, domin a hannun mahaifina ya girma. Ko na taƙaice miki labarin ma, mahaifina yana ƙaunarsa fiye da yadda yake ƙaunata ni da ya haifa." Ko da jin haka sai Suhaila ta jinjina kai. Sannan ta ce, "Haƙiƙa Barde Rahaisu ɗan halak ne kuma ya cancanci mahaifinka ya so shi fiye da kai. Saboda mutum ne mai ƙarfin amana kuma yana ƙaunar ku kai da mahaifinka fiye da yadda yake son kansa. In ba don Barde Rahaisu ba, da tuni yanzu maƙiyanka kuma abokinka Yarima Mangul ya mallaki Yazarina." Nan take Suhailat ta kwashe labarin duk abin da ya faru tsakanin Yazarina da Barde Rahaisu. Tun daga lokacin da suka baro birnin Zamrul tare da dakaru 100, kawo izuwa sa'ad da Yarima Mangul ya kawo musu harin bazato, suka fafata ƙazamin yaƙi da shi. Inda a ƙarshe suka ruga izuwa cikin daji suka hau kan wannan dogon tsauni mai mungun nisa. Yarima Mangul ya bi su har izuwa ƙarshensa. Suka faɗo ƙasan tsaunin don su tsira daga sharrin Mangul. Ko da Suhailat ta zo nan a labarinta, sai ta dubi Yarima Lubaini ta ce, "Wannan shi ne iyakar abin da Ubangijina ya nuna mini a mafarkina. Don haka daga lokacin da Yazarina da Barde Rahaisu suka faɗo ƙasan wannan tsauni, ban san abin da ya same su ba. Wataƙila sun hallaka, wataƙila kuma suna nan a raye. Amma dai ka yi haƙuri izuwa wani daren zan sake yin istikara domin na ga halin da suke ciki." Wadda Suhailat ta zo nan a zancenta, sai hawaye ya zubo wa Yarima Lubaini ya ce, "Yanzu ne da me zan saka wa Barde Rahaisu bisa wannan gagarumin taimako da ya yi min? Ki dubi yadda ya sallama rayuwarsa don kare ta matata." Ko da jin wannan tambaya, sai Suhailat ta yi murmushi ta ce, "Tabbas akwai abin da za ka iya saka masa da shi a nan gaba, amma fa sai ka danna zuciyarka, domin wani abu ne mai daraja a wajenka, zai buƙaci ka sallama masa shi. Ko da yake, amma a wannan lokacin kai ma ka samu wanda ya ninka wancan ɗin daraja." Ko da jin wannan batu, sai Yarima Lubaini ya ɗimauce ya kasa fahimtar abin da Suhailat take nufi. Don haka sai ya dube ta cikin alamun matuƙar mamaki ya ce, "Wani abu ne haka mai daraja a wajena, wanda Rahaisu zai buƙace shi kuma ni ma zan samu wanda ya fi shi daraja?" Sa'ad da Suhailat ta ji wannan tambaya, sai ta haɗa fuska ta ce, "Ka san komai yana da lokacinsa. To ka yi haƙuri, lokacinka na sanin wannan al'amarin bai yi ba. Idan kuwa ka matsa har ka sani ɗin, to tabbas za ka yi nadamar sanin." Tana gama faɗin hakan ne suka jiyo sautin haɗuwar takubba daga ɓangaren wajen da suka yada zango. Cikin firgici suka dubi junansu, sannan suka falfala da azababben gudu suka nufi wajen. Ai kuwa suna isowa inda suka yada sansani, sai suka hango Sarauniya Hakisatul Sawara, Sarki Darmanu da ɗan wada da Ziyan a tsakiyar wasu narka-narkan samudawan maridai, kimanin su 70 suna yaƙi da su. Kowanne maridi guda tsawonsa ya kai kamu 25, kuma faɗin ƙirjinsa ya kai kamu 20. Suna riƙe da manyan sungumai guda bibbiyu. Sungumin da ke hannunsu na dama da dutse aka yi shi, don dunƙulalle ne mai kauri da nauyi. Duk abin da suka rotsa wa shi sai ya dagargaje. Ɗayan sungumin da ke hannunsu na hagu da zallar kashin wata ƙatuwar dabbar daji aka yi shi, mai kaifi da tsinin tsiya. Komai kaurin bishiya idan suka cake ta da shi sai ya huda ta ya ɓullo ta ƙarshenta. Su dai waɗannan maridai sun kasance suna da tarin ƙwanji mai girman gaske, gami da jijiyoyi tamkar jikin nasu ma na dutse ne ba na tsoka ba. Ita kanta jaruma Suhailat da ta hango waɗannan samudawan maridai daga nesa, sai da ta firgita. Ta tabbatar da cewa karo da su ba wasa ba ne, dole ne a sha baƙin gumurzu da wahalar gaske. Don haka tun kafin ma su iso wajensu su kawo wasu Sarauniya Hakisatul Sawara ɗauki, tuni maridan sun galabaitar da su, sun kai su ƙasa sun kasa ko da miƙewa tsaye, saboda kowannensu ya samu rauni a jikinsa sama da guda uku, sai zubar da jini suke, jiri na ɗibar su. Ko da ganin haka, sai Suhailat ta dubi Yarima Lubaini ta gargaɗe shi.
Da kada ya kuskura ya ce zai taya ta yaƙar waɗannan Samudawan maridai. Tana gama faɗin hakan sai ta ƙara ƙarfin gudun nata, tana mai neman taimakon Allah a cikin zuciyarta. Ai kuwa sai ƙarfin gudun nata ya zama tamkar na tauraruwa mai wutsiya. Nan da nan ta baiwa Yarima Lubainu tazara mai yawan gaske. Saura ƙiris Samudawan maridan su hallaka su Sarauniya Akisatul Sawara. A lokacin da suka ɗaga sungumayen hannayensu za su mamaka musu. Sai kawai Suhailat ta daka tsalle sama, tamkar an harbo ta daga cikin baka, ta dira a tsakiyar Samudawan maridan, ta tarwatsa su da ƙarfin naushin ƙafafuwanta biyu, sannan suka sake taso mata. Aka rugunsume da sabon masifaffen yaƙi. Lokacin da aka rugunsume da azababben yaƙi tsakanin Suhailat da waɗannan Samudawan maridai, su Sarauniya Akisatul Sawara suka fice daga tsakiyar da'irar da ake yin gumurzun, suna masu yin rarrafe tamkar ƙananan yara, saboda tsananin razana da suka yi. Nan fa jaruma Suhailat ta zama wa Samudawan nan alaƙaƙai, ya zama na cewa an rasa wanda zai samu damar koda lakutar jikinta. Haka ita ma ta kasa samun koda kai guda ɗaya ƙasa a cikinsu. A lokacin da su Sarauniya Akisatul Sawara suka koma gefe, duk su uku suka takura jikinsu suka zama 'yan kallo. Banda mazurai da rawar jiki babu abin da suke yi, kamar a ce ƙyat su fita da gudu. Sai da aka shafa kusan sa'a 2 ana wannan mummunan ɗauki ba daɗi, ba tare da wani ya samu nasara ba a tsakanin jaruma Suhailat da waɗannan Samudawan maridan. Al'amarin da ya fusata Samudawan maridan kenan. Ba shiri suka ja da baya suna mai ƙurawa Suhailat idanu suna huci da numfarfashi kamar dodanni. Haƙiƙa waɗannan halittar sun yi matuƙar mamakin yadda wannan ƙaramar halitta ta gagare su, alhali tana yaƙar su ne da tsagwaron ƙarfin damtsenta da iya yaƙinta, ba tare da nau'in wani sihirin tsafi ba. Ita kuwa jaruma Suhailat, ashe wannan ja da baya da Samudawan maridan suka yi, dama suka bata ta karanta addu'o'inta na neman tsari da sa'a. Duk da cewa jaruma Suhailat bata samu wata nasara a kansu ba, amma sam zuciyarta bata karaya ba, saboda ta dogara da Allah, kuma ta san cewa babu abin da zai gagare shi. Nan fa Suhailat ta fara yi wa Allah kirari a cikin zuciyarta, tana kiran sunayensa tsarkaka guda 100 ba ɗaya. Tana cikin wannan addu'o'in ne ta ga Samudawan sun haɗa kawunansu waje guda suna ƙusƙus. Kawai sai suka rugo da gudu gaba ɗayansu izuwa kan Suhailat a cikin sabon salon yaƙi na musamman. Komai jarumtar mutum da iya yaƙinsa, idan ya ga salon yaƙin da Samudawan suka zo da shi, dole ya firgita, domin a riƙe suke da hannunsu suna yin ƙawanya, sauran hannayen nasu na riƙe da makamai. Ko da jaruma Suhailat ta ga sun durfafo ta a cikin wannan salon yaƙin, sai nan take ta gane nufinsu. Wato so suke lallai su yi mata kuri a tsakiya, yadda ba za ta taɓa samun damar motsawa ba zuwa duk inda ta ga dama, sai dai su takure a waje ɗaya, har ya zamana cewa ta gaji sannan su samu lagwanta. Ko da ya rage saura bai fi taku 5 ba Samudawan maridan su cin mata, sai ta daka tsalle sama ta tsallake su, kafin ta dira a can bayansu, sai ta ɗauko ɗaya daga cikinsu. Take ya rinjayi sauran suka kife ƙasa. Al'amarin da ya matuƙar baiwa maridan da su Sarauniya Akisatul Sawara mamaki kenan, bisa ganin yadda jaruma Suhailat ta samu wannan gagarumin ƙarfin. Cikin tsananin fushi Samudawan maridan suka miƙe zumbur, suka juyo da baya a fusace. Maimakon su sake riƙe hannun juna su rugo gare ta, sai suka tarwatse kuma kowannensu ya dako tsalle daga inda yake. Sai ga su a sama tamkar tsuntsaye masu fuka-fukai. A saman ne kowannensu ya zaro makaminsa da nufin su yi wa jaruma Suhailat rubdugun sara da suka. Kafin kowannensu ya samu damar kai makaminsa jikinta, tuni jaruma Suhailat ta yi ɗan tsalle sama ta yi wata irin katantanwa sama, tamkar an murza mazari, ta tarwatsa su. Tana mai naushin fuskokinsu da ƙafafuwanta da kuma hannayenta duk a lokaci guda. Kawai sai gani aka yi Samudawan maridan suna zuzzubewa ƙasa. Ita kuma ta ci gaba da katantanwa a sama har izuwa 'yan wasu daƙiƙu ba tare da ta faɗo ƙasa ba. Har sai da gaba ɗaya Samudawan maridan suka je ƙasa sannan ta duro ƙasa da ƙafafuwanta. Saboda tsananin mamaki bisa ganin gagarumar wannan jarumta da jaruma Suhailat ta yi, Akisatul Sawara, Jarumi Lubaini, Sarki Darmas da Dazyan ba su san sa'ad da suka wangama bakinsu ba suka zama kamar gumaka. Domin ko ƙiftawa ba sa yi.
Ko da Samudawan maridan suka ga abin da jaruma Suhaila ta yi musu, ya zama na cewa duk ta farfasa musu baki da hanci, sai suka fusata ainun, suka taso mata da nufin su tarwatsa ta. Ko da ganin haka, sai ita ma jaruma Suhaila ta fusata ta maida takobinta cikin kufenta, ta tare su tana mai karanta wasu addu'a ta musamman a cikin ranta. Ai kuwa suna riskarta, sai suka ci gaba da kai mata sara da suka da manyan miyagun makamansu. Ita kuwa sai ta wanzu tana mai kare duk hare-harensu, tana kama hannayensu da ƙafafuwansu tana kakkarya su. Nan fa ihun Samudawan maridan da kururuwarsu ta cika dajin gaba ɗaya. Ƙarar karyewar ƙasusuwan nasu kuwa tamkar karyewar bishiyoyi ne manya ke faɗuwa ƙasa. Kafin cikin daƙiƙa 760, gaba ɗaya Samudawan marinan sun zube ƙasa, sun zama nakasassu, sai koke-koke da ruri suke yi, sakamakon tsananin zafi da zugin da suke ji. A daidai wannan lokacin ne, Sarki Darmas ya dubi Sarauniya Hakisatul Sawara ya ce, "Tabbas wannan jarumin ba mutum ba ne, aljani ne ya zo gare mu domin ya yaudare mu, saboda idan ba aljani ba ban ga wani mahaluki da zai zo ya yi wannan gagarumin jarumtakar ba." Ko da jin wannan batun, sai Sarauniya Hakisatul Sawara ta yi murmushi ta ce, "Tabbas mutum ne ba aljan ba, domin inda aljani ne tun farkon haɗuwarsu za a gane, saboda dukkan matsafi yana gane aljani a dukkan shigar da ya zo masa. Kawai ka ce hatsabibi ne kuma taƙadarin bil'adama mai abubuwan al'ajabi na gaban kwatance. Sai dai akwai wani abu guda da na kasa fahimta a kansa. Har yanzu na kasa ganewa, shin namiji ne ko kuma mace ne?" Ko da jin haka, sai ɗan wada da Ziyan ya dubi Sarauniya Akisatul Sawara a fusace ya ce, "Wannan wace irin maganar banza kike yi ya ke wannan sarauniya? Ina mai tabbatar miki da cewa mai gidana namiji ne ba mace ba, saboda me kike tantama a kan haka?" Ko da jin haka, sai ita ma Sarauniya Akisatul Sawara ta dubi Wada da Ziyan a fusace, ta daka mai tsawa ta ce, "So mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.